Wani tambaya mai muhimmanci da aka turo wa Qibla FM, wai tsakanin ƙasar Iran da ƙasar America da ƙasashen da ke Middle East, su Saudi, su Qatar, su UAE, su Oman, su Kuwait, waɗanda suke wannan Gulf nan, wai wa ya fi bukatan wannan yarjejeniya? Wa ke wato desperate yake buƙatar wannan deal ga? Shin America ne, Iran ne, ƙasashen da ke Middle East of Gulf region nan ne? Yanzu yanzu nan Fuad Umar zan breaking shi down Qibla FM easily, mai sauraro ka fahimci ki fahimci. Let's go mu have another episode. Wato ƙasashen da ke cikin wannan rikicin duka suna da strategy, dukansu suna da strategy, abin da yake suna son su achieve, kuma sun aje adadi wanda yake shine max abin da yake za su yi su sacrifice cikin wannan abin da ake ciki. Mu zo kan tambayan nan: Iran, America, ƙasashen da ke Gulf region su Saudi, Qatar, UAE, Oman, go on da sauran ƙasashen nan, su wa ke bukatan deal? Wane ne ke da yayi desperate domin ya samu yarjejeniya? Wannan amsan shi ya depend kan wani irin desperation kake magana, domin in muka zo desperation, kowa ya desperate, kowa da abin da yake so ya samu. Desperation shine wani abu ya dame ka kuma kana neman mafita. Babu wani cikin ɓangarorin nan da zai ce bai wani asara cikin wannan rikici ba. Duka sun yi asara, rayukan mutane, wato gine-ginen mutane, gashi nan, musamman kuma talakawa wanda ke kusa sun samu matsala. Kada kake nisa kuma, ina yawan fada, kagan kuɗin abinci ya hau, kuɗin mai ya hau da sauransu, ya kuma naka headache kenan. Amma waɗanda ke kusa nasu ya fi yawa. Wanda ke da the most pressure, highest pressure ya samu deal shine ƙasar Iran. Abin da ya sa na aje ƙasar Iran farko shine in muka duba ƙasar America, ta fito nisa ne ta zo wannan bakin ƙofar Iran ta kawo hari. Kaga kenan in za a yi barna, a yi ma juna barna ma, barnan da za a yi ma Iran ya fi yawa, domin bakin ƙofar ta ke wannan fadan nan. Shi yasa da longer za a ci gaba na fadan nan, effect ya yi kan Iran, ta samu matsala fi sauran ƙasashen nan individually, ita kuma ta mai da martani da sauransu. Amma irin abin da zai faru na bace-bace, gine-gine da rashin rayukan mutane na Iran ya fi yawa, domin in ka hada wuta na America da na Israel yana kan kasa ɗaya lokacin da ake wannan rikicin. Kaga wannan, kagan mafin da ya gwada maka karara. Amma muka tafi gaba kuma cikin abin da yasa zai zama mata matsala ko take cikin na aje ta number one, ta samu tana bukatan deal, shine mutane kasan kuma tana ciyar da su. Ita gwamnatin Iran ita ke da wannan responsibility ta ciyar da mutanen kasanta, bi ma'ana ta keep economy nan yana flow, kar ya collapse na kasarta. To yanzu waɗanda aka sa musu wato blockade ko ake hana su su shiga freely da mai kasuwa, ko mu ce kuɗin mai da ke shigowa cikin wannan Gulf region yanzu haka na Iran shine karanci, shine bai da yawa, domin an kukulle mata hanyoyi da dama wanda ya hana mata kuɗin ta shigowa. Kuma da kuɗin kuma za ta duba wato mutanen kasanta da shi kuɗin guda gudan kuma za ta rebuild barnan da wannan hari ya kawo ma kasarta. Sa'an nan kuma Strait of Hormuz, ita ƙasar Iran in ka doke ta ka compare da wasu ƙasashe kamar Saudi, Saudi na da pipeline wanda yake yana minimize mata wannan effectin nan. Tana da matsala ma na Iran nan ya fi yawa, tana rely sosai kan Strait of Hormuz. Hisa kamar da za ta hana wasu shiga, ita kuma nata kuma na samun matsala. Isa duk lokacin da aka ce maka Iran ta hana wani jiragen ruwan fita da mai, Mantuwa da wasu ke yi kuma shine ita kuma tana samun matsalar domin nata bai fita ita kuma. Sannan kuma ita ne aka yi ma barna cikin wannan harin nan ya fi ƙasashen nan duka. Condition da Iran ke ciki yanzu ba irin condition na sauran ƙasashen da suke ciki wannan rikici suke ciki ba. Different, akwai bambanci. Sa'an nan kuma mai da Iran take da shi wurin kuma ya kamata ya fita. Bai yiwuwa tana da mai kuma bai fita yana cikin kasarta a dibo su a aje. It's impossible. Ya kamata ya fita. Duk lokacin da ma ke cire mai yake zama wurin kuma yana kawo mata losses. Shi san aka samu wani talauci cikin kasan ba wai domin ba su da arziki ba ne, domin wannan wato rikicin ne yake hana ta samu wannan access ta shiga ta fito da su. Hisa wannan blockade da sauransu yana fitinan mutane daban-daban. Kana nisa kuma yana fitinan ka, amma ya fi fitinan waɗanda yake kudinsu na fitowa direct cikin wannan wurin nan. Kuma Iran ita na je number one domin sauran nan blockade bai affecting su. Ba bin kuma kan teku ana neman jiragen ruwan su a seize. Isa wannan ɓangare nan in ka duba, in ka hada shi da barnan da aka yi mata da sauransu, hello, ka gan kamar Iran ne zaka zan ajiye ta na farko wanda yake in aka samu wannan yarjejeniya zai taimaka mata da sauri. Banda wannan kuma shanin economy, wurin tattalin arziki da sauransu, akwai shanin tsaro na ƙasar Iran wanda yake responsibility ne na gwamnati. To gwamnatin Iran ta ba mutan duniya mamaki, musamman waɗanda suka kawo mata hari. Domin duk wannan rikicin da ake yi, an yi ƙoƙari a yi juyin mulki cikin ƙasar Iran. Gwamnatin Iran kuma she ta yi ƙoƙari kuma ta yi nasara, abin bai faru haka ba. Donald ya ba shi mamaki, har ya yi magana ya ce ma mutanen nan wasu su ragwaye ne, ba su iya sun yi ba. Amma system na ne da Iran ta build cikin ta sustain shi so far, ya keep abin da yana flow. Amma kowane irin system kuma yana da wani nauyin da yake in yayi yawa kuma kan system nan yana ya kawo wasu matsaloli kuma kaɗan. Domin kamar da na faɗa cikin previous episodes, Iran tana da wato abin da yake za ta run kanta da shi for the meantime, wanda za ta make sure kamar mutane ana samun access abinci da sauransu, ana wucewa kanan. Amma dai a doke shi ba samu wani deal ba, shi aka je shekara ɗaya ana wannan rikicin ga. To wurin nan ne abu ke batawa, wurin nan ne abin ke zama wani situation kamar yadda ya faru daga wato mu doke shi Iraq. Za ka gan kamar wasu bangarori bayan jami'an tsaro na kasan sun abin ya ta hannunsu, shi aka rarraba kasan, kowa fara mai da kanshi sarki kowane ɓangare. Wannan lokacin nan wato gwamnatin da ya kamata yi wannan aiki, nauyin ya yi yawa, pressure ya yi yawa, resources ba shi nan, abu bai shiga bai fita, yana kawo wannan abin nan. Amma until wannan lokaci na Iran ta riƙa kasanta nan da ƙarfi kuma ta surprise mutane. How long za ta continue haka nan? Wannan kuma ne tambaya. An muka duba the last day or two, Iran ta sa ƙarfi da zafi kamar a buɗe wannan blockade na fidda shi kanta domin ta shiga da mai kasuwa da gaggawa ji a sayar a kawo kuɗin gida. Wannan kuma yana cikin alama da yake gaya maka kamar ba su son su delay, su jira har she wannan reserve su na ya je kasa sannan su zo su yi wannan. Sun san kamar aka ci gaba da wannan blockading, mai bai kai inda ya kamata ya kai, ya kawo wannan matsalan nan da na lissafa na ce in ya kai wannan lokaci na yana bata zaman lafiya ma cikin gida. Shi yasa ne suka dago suka masa suka sa ma Donald Trump pressure ya janye wannan blockading nan, sannan su je su yi wani magana na tattaunawa na wani yarjejeniya. Wanda zan sa su na biyu cikin wannan wato tattaunawanmu da kuma tambayan da aka yi shine ƙasashen da ke Middle East, su Saudiya, su Qatar, su UAE, su Kuwait, Su Oman, su zan sa cikin number two, su ke da second da wato pressure kansu su samu deal kan wannan rikicin ga. Again, nasun kuma yana kama da na Iran, amma nasun nan yana kasa kuma kaɗan. Bambanci shi ne kamar da na fada, Iran, America ne da Israel, wutan duka suna jefa mata lokaci ɗaya. Wa'anga ƙasashen kuma, wato Iran tana mai da martani in ji ta wannan ƙasashen wurin bases America da sauransu. Shi yasa babu wanda ke jefo musu hare-hare kowane lungu kamar yadda ake jefa ma Iran. Shi yasa barnan da aka yi daga Iran baka samun shi an yi daga Saudiya ko Qatar ko Oman ko UAE, is different, ba haka yake ba. Amma wurin cin abincinsu, hanyar nan guda-guda na Strait of Hormuz, dukansu kuma suna depend kan wannan hanyar nan. Sannan kuma dependency nan kuma yana da yawa kan wannan hanyar nan. Kenan wannan blockading da aka dibiya da ke cutar da Iran da ta ce ta kuma ba ta yadda su kuma su fita da mai, su kuma ya sa su number two, su ne ɓangare na biyu da suke jin wuya kan wannan situation ga. Banda hare-haren da kuma su kuma aka kawo musu cikin wannan rikici, wannan Hormuzun kuma ya sa revenue su ya je kasa. Ƙasashen nan duka da ke wurin nan, duk lokacin da aka kulle Strait of Hormuz, kudinsu yana samun matsala, domin abincinsu da ruwansu wannan hanyar nan ke kawo wannan mafi yawancin kuɗin. Isa in ba shi nan, budget yana samun matsala. Banda wannan kuma, banda wurin mai, ga kuma ba zuwa ziyara, tourism ya je kasa. Wa zai ka ziyara unguwan da ake jefe-jefe? UAE an gugudu wurin nan, yanzu suke fama yadda za a yi da aka samu wannan ceasefire su convince mutane a dawo kuma. Sa su kuma wannan ɓangaren nan ba su da wani appetite a koma wani rikici, sun samu enough effect. Kuma banda wannan ƙasashen da ke wannan unguwan da na sa su number two, sauran ƙasashen wannan region dukan da ba su directly connected wurin Strait of Hormuz duka suna da matsala. Domin matsalan da suke da shi, ɓangarorin nan da ke cikin wannan rikicin su ne wato za mu ce backbone wancan mutanen nan. Don ƙasashen da za ka samo su da ba su cikin rikicin get directly, in dai suna cikin Middle East, to suna da ɓangare da suke rely kan wannan ɓangaren nan, da ɓangaren suna cikin wannan rikici. In Iraq ne ka samo su, in Lebanon ne ka samo su, in Jordan ne ka samo su, in Kuwait ne ka sa kowa kaya ka tura shi ɓangare da za ka tura shi, kuma wurin nan kuma ne allies shi suke. Kenan kuma indirectly abin nan region nan duka zai affect. Na uku wanda zan sa na uku shine na ƙarshe da ke da pressure na American nan, ita na ajiye number 3 domin mai strategic pressure ne nata. Kamar da na fada, inda ake wannan rikicin ba gidanta ba ne, ba gidanta ba ne, balle a ce kamar ana jefo mata. A ita ta zo bakin kofin ka ne kuke yi. In ta bata maka gine-gine 1000, kai kuma ka jefo wasu ababa, amma gine-ginen nawa za ka bata mata? Kan teku ta ajiye take kai maka hari da wasu key bases. Kaga nan isa damaging da zai same ta na yana da less compared to abin da zai samu Iran da kuma sauran ƙasashen da ke region nan. Pressure da ke kan America, mafi yawancin shi batun wato kuɗin mai ne da ya hau duniya. Shi sa wani global wato responsibility da yake tana da shi da ya kamata a ce ba ita ta jawo kuɗin mai ya hau ba, amma directly bai cutar da ita directly kamar da zai cutar da wancan ƙasashe. Domin ita America in za ta sayar da mai duniya, ba ta bi da shi Strait of Hormuz. Nata yana fita daga America ne kai kasuwa ta sayar, bai bin wannan wurin da shi yasa wannan blockading da inda nata na bi wurin da ba ta yi.
Amma kuma ƙasashen nan duka da blockading aka sa mai Iran, shi ta kuma Iran kuma ta ki bari su kuma su fita da nasu. Kenan su duka suna da matsala, amma ita America manta bai bin wannan wurin da yana kai kasuwar lafiya ta sayar da kawo kuɗi. Amma dai nata dai talakawanta da kuɗin mai ke hawa, ana basing shi ne kan wani world market price ne, ba wai domin ta bata da mai da za ta sayar ba. Shi sa political ne, siyasa ne, political ne. Kai da kake kan mulkin America da ka samu kai ka ji kai wani abu ya kawo kuɗin mai ya hau, shi ke kawo maka wannan pressure. Kai sauri sauri kari siyasan kai samu matsala, domin yana hawa ka yana kawo maka matsala, yana kawo ma kuma wato ƙungiyar siyasan ka kuma matsala. Shi ya kamata ka move, ka yi sauri sauri ka samu wani mafita. Shine muka lura shine the most pressure da ke kan Donald Trump, shine yana kan shi sosai. Banda shi kuma akwai inda yake barnan kuɗin da wannan yaki ke kawo wa ƙasar America, shi kuma yana cikin abin da yake yana affect America, yana affecting ta barna, domin kuɗin arzikin da take kashewa take da shi, shi kuma yana da yawa. Amma wannan nan bai da direct pressure kan kasan na ce kamar wani abu zai samu kasan, ko kuwa za a kulle mata wani hanyar cin abincinta, kamar da ƙasashen da ke wannan Gulf na Strait of Hormuz ya zama musu matsala wurin kuɗin da suke ci su sha da shi matsala. Pressure da ke kan America kuma da ita kuma take so ya kamata ta samu mafita, ta samu deal, shine tana da responsibility da dama. Na farko, tana da alkawali kan mutane da dama ɓangarorin duniya daban-daban, wanda duk lokacin da wani yaki in ya faɗaɗa, yana ba ita kuma makiyanta kuma dama su yi wasu ababa kuma ta gefe nisa, inda lokacin da ba ta da wani rikici daga Middle East da idanunta zai kasance yana kansu. Amma an ya zamana ta an engaging ta kuma abin ya faɗaɗa, to yana kama America matsala cikin wannan lokacin nan, yana kama mata matsala. In muka duba daga can Korea, tsakanin su bin akwai inda take da responsibility, tana da over 50,000 sojojin da ke wurin nan. Wurare da dama da zan kira maka duniya da kuma wannan wuraren duka tana da resources da yake an zuba wurin nan. In muka zo Middle East, an zuba wurin nan. Eastern Europe, an zuba wurin nan, bakin ƙofan Russia da sauransu. Wani abu ne da yake in yaƙin yana faɗaɗa, tana ƙoƙari ta keep wannan duka at the same time, ta kare da sauri-sauri domin ta keep wannan sauran responsibility na. Shi yasa in abu ya expand, yana ta faɗaɗa, yana kawo pressure kuma kanta ta wannan ɓangaren nan kuma. Na keeping shi brief hakan ga ya so ba da jima ba na dawo mu zo mu ci gaba da break muku wanga ki wato ababen da muke kawo muku on Cable FM. Kuma ku bar naku wato comment, za mu zo mu karanta abin da kuma kuke fahimta, domin kowa na fahimtar wani abu, ka kuma za ka fahimci wani abu, ka feel free ka yi rubutunka, mun dawo mu zo mu engage. Until then, ina hope dukan ku stay safe. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah.